Menene sallarsa ta kai shi wani matsayi? Wata matsayi sallarsa ta kai shi? Sallah kawai da kake yi ta isa za ta kankare maka dukkan wasu laifinka. Shine ai innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Ko innama mathalu sala, manzo Allah ya ce iyakan sallah, bari ku ji kwatankwacin laifin da kake da shi. Innama mathalu sala, iyakan misalin sallah, ka mathali naharin ghamrin, kaman misalin kogi ne ko wani tafki ne, ghamrin mai ruwa mai yawa, shine ghamrin, kaman wani kogi ne mai wanda take da ruwa mai yawa, azbin, kuma ruwan mai daɗi mai zaƙi, an gane, bi babi ahadikum, wanda take kofan ɗayanku. In ka fito daga ƙofar gidanka kuma ga wannan tafki ɗin. Kuna ganewa kuwa? Ku dinga gane mai manzala yake misali. Wancan da ba ku ambatan laifinsa ba yana sallah ba? Kun san yadda sallansa ta kai shi matsayi? To ai misalin sallah a wajen ɗayanku wanda yake yi guda biyar ɗin nan, kayi da asuba, kayi da azhar, la'asar, magariba, isha'i, ba so biyar kake yi ba? La'alla ma ga na filfili. To wannan sallolin da kake yi din, manzo Allah ya ce kamar a ƙofar gidanka ne, kana fitowa ga kogi mai ruwa da yawa kuma mai daɗi ruwan, sai ka afka a ciki, sai kai wanka ka fita kullun so biyar. Kana ga akwai datti da dai saura a jikinka? Kuna ganewa? To sallan nan da muke yi tana kankare mana dukkan dattin jikinmu ne. Kamar yadda bishiya ne tana da ganye, sai ta jijjiga kawai, ta kaɗa bishiyan, ta kaɗa ganyen, sai ganta ba komai a jikinta. To kai ma dattin jikinka kamar ganyen ne, kai haka ka kaɗe ka zubar. Ina fata muna ganewa. Yawwa. Wannan hadisin dai ku gane yana ba mu mu yi kyakkyawan zato wa junanmu. Ina fata mun gane. Yawwa. Dan haka manzo Allah ya ce kamathali naharin ghamrin, kamar sallah ita kamar kogi ne wadda take mai ruwa mai yawa, azbin, ruwan ko mai daɗi, bi babi ahadikum, wadda take kofan ɗayanku, yaftahu fihi ko yaqtahimu fihi kulla yawmin, yana afkawa a cikinta kowane rana, khamsa marratin, so biyar. Sallolinka kenan ko? Salloli guda nawa? Yanzu wannan hadisin bata rusa dan Kala Kato cewa manzo Allah ya ambaci sallolin da ake guda biyar ba ne? Ya faɗa ko bai faɗa ba? To ina Qur'ani ya ce ayi salloli guda biyar? Babu. An gane ku? Fama tarau ya ce fama tarawna zalika yabqa min daranihi, shin kuna ganin akwai abin da zai yi saura na kazantan jikin shi? Kaga babu. Kai wanka so biyar, babu. To yana nufin cewa mutumin nan da yake da laifi a tare da shi, in yana sallah yana kulawa yana yi, to yana wanke dauɗan laifinsa ne. An gane ku? Fa innakum la tadruna ma balagat bihi salatu. Manzo Allah ya ce to ba ku san meye sallansa ta kai shi wannan matsayin ba. Ƴan uwa, an fahimci wannan hadisin? Kenan sallan da muke yi akai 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 yana daure mana mene? Zunubin mu. To yanzu wanda ake ta ambatan alkhairinsa da falalansa da falalansa, ga sallan ga kuma falalan, ga sallan ga falalan, in kana tunanin zai je wuta ne, to ai yana sallah guda biyar. To wannan sallan da yake guda biyar ɗin nan tana wanke masa laifinsa, tana wanke masa laifinsa. Ka san matsayin da Allah ya kai shi da wannan sallan? Shine manzon Allah yake nufi. An gane kissan? An fahimta ku? To shikenan. To hadisi na kusa da ƙarshe. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Ata bin Yasar kana idza marra alaihi ba'd man yabi'u fil masjidi. Ya kasance idan wani ya wuce ta wajensa wanda yake talle a masallaci, yana sai da wani abu a masallaci, da'ahu, sai ce ya ka zo ɗan kasuwa, sai ce zo. Fasa'alahu, sai tambaye shi, ma ma'aka, me a tare da kai, me kake so ka sayar, me a tare da kai wanda kake son ka sayar, me kake sayarwa, wa ma turidu, me kake so. Fa in akhbarahu ne nawa ya dan goge ne. Fa in akhbarahu annahu yuridu an yubi'ahu, idan ya bashi labarin cewa ina son in sayar ne, ai wannan abin na zo ne in sai da shi. Qala, sai ya ce masa to alaika bi suqid dunya, Na hore ka maza ka tafi kasuwan duniya. Tafi ina? Wa inna ma hadha suqul akhirah. Iyaka nan masallaci kasuwan ina ne? To mu ma ga mu a kasuwan lahira. Yawwa, karfo ne fite ce to fa ko ta an zo mutuwa ne. Ka san in an ce suqul akhirah, lahira lahira nan wani baya so fa. Amma dole sai an je ko? To hadisi na ƙarshe. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Amir ibn al-Khattab, anna Umar Ibn al-Khattab, anna Umar Ibn al-Khattab, rubutun ne yake dan yayyankewa haka. Anna Umar Ibn al-Khattab, lalle Umar dan Khattab bana rahbatan fi nahiyat al-masjid. To mu ɗauki wannan darasin shi ma. Da wannan hadisi da muka gama da shi da kuma wannan hadisin ƙarshen. Musamman muke a cikin masallaci ko? Da wani lokaci da aka ga muna zaune sai ɗan taɗi, wasu suna can, mu ma muna ɗan can, wasu suna can ana hira ko? To, sai a kula. Ga ko ba kowane taɗi ake yi ba. Kar wani je kawo mana taɗin tsohuwar bazauransa a nan. Yawwa. Yake cewa Umar ɗan Khattab ne ya shigo masallaci sai ya ga mutane su ma suna irin wannan. Da ya ga ana yawaita irin wannan, ana ta yawaita irin wannan. Shine a zamaninsa sai je gefe, sai je gina wani waje haka, sai wajen zama. Sai ya ce to yanzu ga wani wajen zama can, ku fita a masallaci ku koma can ku hira. Kai ma yanzu ga classes nan mun gina su, ka je ka shiga ka yi hira wajen. To bari ku ji dai. Yace anna Umar Ibn al-Khattab, lalle Umar dan Khattab bana rahbatan fi nahiyati al-masjidi. Umar dan Khattab ya gina wato wani rihabi, kun gane, a gefen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tusamma, ana ce mata Butaiha, Butaiha tasghir na Batha. An fahimta? Sai aka sa mata suna Butaiha, sunan wajen kenan. Umar sai ya gina ta ya ce to, wa qala, bayan ya gina sai ya ce man kana yuridu an yalgata, duk wanda a cikin ku yake son yayi maganan duniya, shine an yalgata, maganganu so barara, an gane? To auyun shida shi'iran, ko yana son ya rera waƙa. Kun san akan sukan zauna suna rera waƙi a ciki. Wanda yake son yayi magana so barara, so bararan magana, ko wanda yake son yayi waƙe, to shikenan. Aw yarfa sautahu, ko yana son ya daga muryarsa da ƙarfi a masallaci. Kun sa akwai wanda a masallaci zai yi magana da ƙarfi har ma su yi cacan baki, ko yayi magana da ƙarfi a ciki ba ladabi. To manzo Allah Umar yake cewa to falyakhruj ila hadhihi rahba, in yana son yayi wannan hiran to ya je wancan rahaba din da muka gina din, ya je ya zauna a wajen yayi. Nan kan ba masallaci ba ne. To kun ga ladabi ne a masallaci, kar mu dinga daga muryar mu da ƙarfin tsiya. In ka shigo masallaci ka dinga jin ɗakin Allah ne, wajen sujjada ne, tana da daraja. In kun keɓance ana hira, ku lura da kalmar da take fita ɗin. Idan akwai illa a cikin ta, ce to mu koma mu je mu shiga can ajin mu zauna mu hiran mu. Ba shikenan ba? Ko ku je ku zauna gindin bishiya ku yi hiran ku, wannan kuma ya rage naku. In kuma kuka yi gulma, to kwa je ku haɗu da Allah. Yawwa, to Allah ya ba mu sa'a. To ƴan uwa nan ne da mu tsaya, duk da mun ja lokaci saboda mu ƙarasa wajen ne, sai in Allah kai mu ni sati.